Iska ɗan Bello, kai ɗan iska ɗan Bello da kake wannan maganan, ka taɓa magana akan kuɗin da ake kashewa na 'yan ƙwallo? Ka taɓa magana akan abin da ake bawa 'yan kwacawa? Ka taɓa magana, dubi kuɗin da ake kashewa 'yan drama masu ɓata mana tarbiyya, ka taɓa magana akan su? Raddi baya ramawa. Cewa yake wa almajiransa a duk faɗin Najeriya, inda kuka ji an zage ni, kar ku ce a rama. Ban yadda ku rama ba. Ku bari in aikin da muke don Allah ne, Allah zai gwada wa mutane. Har sharrin da ake wa Asadus Sunnah, wani lokaci ya gaya min wata aya da muke magana da shi, ce inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu, Allah yana bada kariya wa waɗanda suka yi imani. To amma yau malaman da suke ƙoƙarin akan addinin Allah din ake son a zubar da mutuncinsu a wajen wani ɗan iska ɗan Bello, ɗan iska ɗan Bello makiri, wanda ɗan Najeriya yake yabansa. Domin ɗan Bello da kake kallo dole ya burge 'yan Najeriya, saboda ba Yahude ne, aiki yake wa Yahudawa. Ya san me a ciki abin da yake faruwa a arewa. Ɗan arewa ba abin da za ka yi ka burge shi kamar ka zo ka yi wa'azi ka ci mutuncin wani. Idan har da ka ci mutuncin gwamna, da ka yi daraja a wajen me yake da suna ɗan Najeriya. Ni me ya jawo min daraja ko ina ake cewa afa kalla afa kalla? Da'awata ta da ne da nake ina zagin mutane, ina cin mutuncinsu, kowa yake ƙaunana. Wannan ya kira ni, ai Allah ya saka da alheri. Matsiyaci, ba dan Allah kace Allah ya saka da alheri ba. Duk wanda ya yabe ni a da, Allah ya tsine maka albarka. A yanzu kuma duk wanda yake yabo na, Allah ya saka mishi da alkhairi. Domin ni in na tashi kawai ko tafsirin Qur'ani zan yi, inda na sa gabana nan nake yi. In zan yi fasarar hadisi, inda na sa gabana nan nake yi. Kuma 'yan Najeriya ko ba su son wannan. A comment na ji wani zindiki yana cewa jikar ra'asul jarima, ashe kana nan ne? Ina nan matsiyaci, bana wancan tsiyar ne. Ai an binne shi. La'anan nan waye binne ni? Ai ina nan kawai. Abin da ya binne ni, ina fasara Qur'ani, inda na sa gabana nan nake. Abin da ya binne ni, ina fasara hadisi, inda na sa anda annabi ya faɗa sai in ji in bi ta haka. Amma ni ba nan koma ina cin mutuncin mutane ba. Kuma wannan da'awar da ɗan Bello ɗin yake yi, yayi sharri ma wasu gwamnoni, ya ɓata musu suna, ya ɓaɓɓata wa mutane suna. Mun sani kowa na da matsala a tare da shi, amma asalin abin da ake so shine a cinna mana fitina a yi ta yi. Kuma shi ɗan Najeriya in kai ga yana yabo ko wa'azi ne, in ka ji malami ana cewa ai ana sauraron sa, ana sauraron sa, ba fa karantar da mutane yake ba, zagi yake yi, cin mutuncin mutane yake, ko ba shine daidai ba. Ko gwamnonin nan da kake kallo ake ta zagin su, ai ba alheri bane. Duk malami ko a da ne in yayi fada da gwamnati bai cika lasting ba, da'awarsa bata cika lasting ba, magoya bayansa dura su cikin fitina yake yi. Kuma su shugabannin kangarar da su ake yi, domin ana tsokano su, ga ƙarfi a hannunsu, su murkusa ka. Kuma duk lokacin da ka samu irin wannan, da ka samu almajiran da suke kan wannan da'awan ake ɗaɗɗaura su, ba abin da suka sani. Wasu ma ba su iya haɗa baki ba, ba za su iya kawo maka karatun Ƙur'ani mai kyau ba, hadisan manzala ba za su iya kawo maka mai kyau ba, sai hayaniya. Kuma wannan wa'azin shi yake kawo mu ta raina malamanmu, mu ta cin mutuncinsu, mu ta cin mutuncin malamanmu, muna wulakanta su. Wannan wa'azuzzukan kuma shi yake kawo gaba a tsakanin al'ummar musulmai. Shi kuma ɗan Bello ya fito ne a hankali a hankali, ta inda muka karkata muke so, ta wannan wajen yake shiga, kuma ta wannan wajen yake cin nasara, har ana ce masa shine gwarzon wannan shekara. Ni kuma ina ce masa gwarzon wannan shekara na wajen annamimanci makiri. Kuma ba ku sani ba, ɗan Bello abin da yake yi, pejinsa ne yake haɗaka, yake haɓakawa, yana samun kuɗi, domin Facebook da YouTube suna biyansa. Duk wanda yake irin wannan, su ma masu YouTube ɗin da suke saka abubuwa, wasu point point yake tashi daga wani lokacin a juya shi, ai convert ɗin shi ƙasan da kake tafi cire maka wannan kuɗin. Neman kuɗin sa yake yi, ko kuma kuna zura ido kuna kallo. So that ni abin da nake muku gargaɗi, ku yi hankali da ɗan Bello.
Yanzu kwanan nan abinda ɗan Bello ya kawo, quoting ɗin maganan Sheikh Bala Lau, quoting ɗin maganansa ya ɗauka ya juya ta. Dan Allah, abinda ɗan Bello ya faɗa, ya ce da a tara malamai mutum dubu kaza za su yi kaza, kamfen ne za su yi wa Tinubu. To tambayan da dawai ɗan Bello, Bala Lau dai malami ne, kuma malami yana da ilimi, imaninsa ƙaruwa sake yi. Malam Bala Lau ya fi ɗan Bello imani, ya fi ɗan Bello sanin waye Allah. Malam Bala Lau wato shugaba ne cikin al'umman musulmai, yana kuma da darajar sannan da Allah ta'ala ya bashi, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah yana ɗaukaka waɗanda suka yi imani a cikinku, waɗanda suke da ilimi kuma ga imanin, sai Allah ya ɗaukaka darajansu. Allah ya ɗaukaka shi, ya fifita shi akan wasu da yawa cikin mutane, kuma ya bashi matsayi na malanta, kuma ya yi aikin musulunci yadda zindiki ɗan Bello bai taɓa yin ta ba, kuma ba zai iya yi ba. Ina fata muna fahimta. Yanzu kuma yanzu ya zo ya fassara wannan maganan. Shi Malam Bala Lau bai fa buɗu baki na waje ya ɗauke. Malam Bala Lau, ku duba na wajen nan ko yana yi. Malam Bala Lau maganan sannan da ya faɗa bai ce kamfen ba ne zai yi wa Tinubu. Abin da ya faɗa, za a yi taron masu ƙur'ani a haɗa zumunci tsakanin dukkan makaranta Alƙur'ani. Sakamakon mu Najeriya Allah ya haɗa mu, muna nan da yawa mahaddatan Alƙur'ani. Ni ma mahaddacin Alƙur'anin ne, domin tun ina yaro nake da haddan Ƙur'ani, kuma ni gogagge ne wajen jan baki a cikin jihar Bauchi, kowa ya sani. Tun ina ɗan kucili, idan an zo da a ja baki, malamin sai an sun koyar min da bakin lasfika tukunna in ja baki, har ana cewa ga wani ɗan tayi nan yana jan baki, kowa ya sani. To muna nan da yawa mahaddatan Qur'ani waɗanda suka haddace Alƙur'ani. Kuma yayi bayani akwai waɗanda ba su gano wasu ruwayoyi da ƙira'o'i ba da wasu sirrori na Alƙur'ani. Idan an yi taron nan, za a fiffitar da wasu abubuwa na ilimomi na Alƙur'ani, kuma duniya za ta amfana. Yau idan ƙungiyan da muke da suna musulunci ba su da kuɗin da za su haɗa wannan abu, gwamnatin Najeriya na Tinubu idan ta ba da wannan kuɗin, ko biliyan 1000 ne idan ta ɗauka ta bayarwa musulunci ta bayar. Kuma wanda ta ba su ɗin nan idan sun ci, musulmai ne mahaddatan Alƙur'ani suka ci, kuma su suke bin ta bashi. Duk wanda ya haddata Ƙur'ani yake aikin Allah, ya kamata gwamnatin Najeriya ta dinga biyarsa. Yau wannan kuɗin da za a fitar da shi ɗin, an fitar wa arna fiye da irin wannan kuɗin, sun ci sun yi shiru. Sai ɗan Bello makiri zindiki ɗan iska shine zai fito yana zagin malamai. Kuma a samu wasu daga cikin mutanen kirki su yi kan ɗan Bello suna cewa wai ai yana bincike. Binciken uwarwa yake yi? In kana neman wanda ba na son in ga hotonsa a idanuna, shine ɗan Bello. An dai ce musulmi ne, amma ban taɓa ganin yayi sallah ba. Ka taɓa ganin yana yi? To shikenan. Amma mun ga Bala Lau yana sallah ai ko? Mun ga kuma yana wa'azi. Mun ga Sheikh Ibrahim ɗan gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi yana sallah, kuma malami ne na addini, kuma suna da kimarsu, suna kuma da darajansu. Kuma kai musulmi, taron nan na arna da aiko na musulmai, kuma na musulunci za a yi taron nan, kuma na mene? Na Alƙur'ani. To taron nan na Alƙur'ani da a yi, malamai ne su ne in za su yi kake jin ƙyashi a zuciyarka. ‘Yan iska makaɗa dubu nawa aka ba su? Miliyan nawa aka ba su? ‘Yan drama taro nawa suka yi? Miliyan nawa aka ba su? ‘Yan ƙwallo miliyan nawa aka ba su? Kai ɗan iska ɗan Bello, kai ɗan iska ɗan Bello da kake wannan maganan, ka taɓa magana akan kuɗin da ake kashewa na ‘yan ƙwallo? Ka taɓa magana akan abin da ake bawa ‘yan kwacawa? Ka taɓa magana? Dubi kuɗin da ake kashewa ‘yan drama masu ɓata mana tarbiyya, ka taɓa magana akan su? Dubi ‘yan rawa, ka taɓa magana akan su? Sai taron Alƙur'ani, sai taron Alƙur'ani. Su ko musulmanmu wasu daga cikin jahilai suna ta ƙoƙarin bin bayansa saboda musulmi bayi da hankali. Kuɗin da ake kashewa a ginin coci, coci guda nawa kuka taɓa ganin an zo da a gina ta ake yawo da kwandonsu, kwandon coci ana neman taimako? Amma ka taɓa ganin masallacin da aka gina ta mu ba mu yawo da kwando ba? Babu.
Kenan yanzu Bayahude matsiyaci ɗan Bello, kai yanzu shine ba abin da yake maka takaici sai taron musulunci. Kuma a samu wasu suna sa bakinsu. Da Allah, akwai wani soja mai bobo a baki. Ka cire bakinka, ya kamata ya cire bakin shi a cikin harkan addini. Ina ganin ana yawo da shi. Ni ban taba ganin maganan da babu fasaha, babu zalaka, ba hankali a cikinta kamar maganganu na bala'i na ɗan iskan wannan sojan ba. Wani ɗan iskan soja ne, wai yana lissafi, ya ce to mutanen da za a ɗibo su, sai calculating adadin yawansu. Kun ji ɗaya? Sai ya ce to abincin da za su ci a Abuja, sai calculating ɗin hotel ɗin da za su zauna, sai ya ce biliyan 2. To me kake so ka cire a nan? Ka manta da cewa wa Qur'ani da aka kashe wannan kuɗin? Ka manta da cewa wannan kuɗin wa musulmi da aka kashe? Kuma da kake magana akan Balalau, ƙazami irin ka, ka kai kai magana akan Balalau ne? Me ka karanta? Maganganun duk iskancin da kake din, in ka juya ta da Larabci zaka iya yi? Oh, mu musulmai mu ne dabbobi, mu yi kan malamanmu. Wallahi kar ku yadda a zubar muku da mutuncin malamai. Jama'a, kun ji wannan maganan? Kar ku yadda a zubar muku da mutuncin malamai. Dan wallahi malaman nan da kuke kallo, aikin da suke, ni sai da na fara ɗuruwa ina ganin irin yadda suke shiga kwazazzabo da wurare da suke zuwa suna tusa musulunci. Kai kana zaune a nan. Wallahi tallahi aikin da suke yi, da yawan waɗanda suke zagin sun basu yi ba.